Kenan kun shirya? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 6 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 3 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda a yau insha Allah za mu fara tafsiri cikin Suratul Mu'minun. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu faɗi daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Qad aflaha al-mu'minun, haƙiƙa mu'minai sun rabauta, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke ƙanƙantar da kansu a cikin sallarsu, wallazina hum 'anil lagwi mu'ridun, su ne waɗanda suke bijirewa yasasshiyar magana, wallazina hum lizzakati fa'ilun, su ne waɗanda suke aiwatar da zakka, wallazina hum li furujihim hafizuna, su ne waɗanda suke tsare al'aurarsu, illa ala azwajihim, sai ga matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu suka mallaka, wato ƙwarakwaransu. Fa innahum ghayru malumin, to su ba ababan zargi ba ne. Faman ibtagha wara'a zalika, wanda ya nemi wata hanya ba wannan ba, fa ulaika humul aadun, to waɗannan su ne masu ƙetare iyaka. Wannan sura, kamar yadda muka ga sunanta, Suratul Mu'minun. Suratul Mu'minuna. Alqur'ani akwai Suratul Mu'minun, akwai Suratul Munafiqun, akwai Suratul Kafirun, amma ba a ce Suratul Muslimuna ba, saboda duk mu'mini musulmi ne. Haka aka ce almu'minuna, to su wakilci duk musulmai. Babu mu'minin da ba musulmi ba, amma ana samun musulmin da ba mu'mini ba. Saboda haka in aka faɗi mu'mini, to duk wani musulmi ya shigo ciki. Almunafiquna musulmi ne a zahiri, amma a zukatansu ba musulmi ba ne. Fi qulubihim marad fazadahum Allahu maradan wa lahum azabun alim. Sannan sai kafirai waɗanda daman can su ba su yarda da musuluncin ba. Wanda ita ce Suratul Mu'minuna. An kira ta da wannan suna saboda ta an buɗe ta da ambatan rabautar mu'minai. Qad aflaha almu'minuna, mu'minai sun rabauta, shi yasa aka bata wannan suna. Sannan ta ƙunshi sifofi na mu'minai da kuma sakamakon da Allah ya tanadar wa masu waɗannan sifofi, kamar yadda za mu ji a waɗannan ayoyi, a tafsirin waɗannan ayoyi Da alaran ya karanta. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi ibn Sa'ib, Allah ya ƙara masa yarda. Yace sallalana annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama subha bi Makka. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya mana sallar asubahi a Makka. Fastaftaha suratal mu'minin, sai ya fara da suratul mu'minun, ita ce wannan sura, hatta jaa dhikru Musa wa Harun aw dhikru Isa, har sai da ya zo ambatan ayar da ta ambaci Musa da Harun, thumma arsalna Musa wa akahu Haruna bi ayatina wa sultanin mubin. Sai da ya zo wannan aya, ko kuma mai ruwaya yayi shakka ya ce ko kuma ayar da ta ambaci Annabi Isa, waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan wa awaynahuma ila rabwatin dhati qararin wa ma'in, wanda za ta zo a cikin wannan sura, wato aya ta 45 ko kuma aya ta 50. Yayin da ya zo daidai wannan aya, akhadhat an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'latun, sai tari ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam, faraka'a, sai ya ruku. Wa Abdullah ibn Sa'ib hadir zalika, Abdullah ibn Sa'ib bai babu wannan labari, ya halarci wannan sallah ta asuba tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Abinda wannan hadisi ya nuna mana shine wannan sura, suratul mu'minun, makkiya ce, sura ce makkiya. Shi yasa da yawa daga cikin malamai suka nakalto ijma'i na malamai akan cewa surar nan makkiya ce, babu kokonto ko babu saɓani akan haka. Daga cikin wanda suka hikaito ijma'i akan makkiyar wannan aya akwai Ibn al-Jawzi, tafsirin sa Zadul Masir, da Qurtubi a tafsirin sa Al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, da Abu Hayyan al-Andalusi a cikin tafsirin sa Al-Bahr al-Muhit. Babban jigon da wannan sura take karantarwa, babban jigonta abu uku ne. Abu na farko, wannan sura tana tabbatar da wahdaniya ta Ubangiji, cewa Allah shi ɗaya ne tilo tal, ba shi da abokin tarayya. Tana rushe duk wata shirka da dukkan wani abin da aka gina shirka a kansa. Tana kuma ɗaukaka sha'anin imani da shari'u na addinin Musulunci. Sannan abu na biyu, tana tabbatar da annabcin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Tana kuma tana yin martani ga waɗanda suke musunta annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kafirai. Haka na abu na uku, tana yin magana akan wasu ɗabi'u masu kyau da musulmi ko da musulunci ya zo da su. Sannan abubuwan da wannan sura ta tattauna a kansu, mafi bayyanar abin da wannan sura ta yi magana a kansu shine bayanin sifofin muminai. Bayanin sifofin muminai da kuma bayanin abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanadar wa muminai na sakamako ranar gobe kiyama. Sannan abu na biyu, wannan sura ta yi magana akan, wato ta yi bayanin matakan halittar ɗan adam, mataki-mataki da halittar ɗan adam take biyowa a kansu, wanda wannan yana ƙara tabbatar da cewa Allah ɗaya ne, kuma yana ƙara tabbatar da ƙudurar Ubangiji akan cewa zai iya tashi mutum bayan mutuwarsa. Sannan abu na uku, tana bayanin wasu abubuwa waɗanda suke tabbatar da ƙudurar Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan halittu da suke kewaye da mu. Sannan abu na huɗu, ta ambaci wani sashi na labaran wasu annabawan Allah da yadda mutanensu suka ɗau matsaya a kansu na cewa ba za su yi imani da su ba, da yadda ƙarshensu ya kasance. Sannan abu na biyar, tana ainihin kira ko kuma fuskantar da manzannin Allah zuwa su ci abin da yake na halal kuma su dawwama akan ayyuka na ƙwarai, da kuma bayanin cewa duka annabawa addinin su ɗaya ne. Sannan abu na shida, wannan sura tana bayanin matsayar da mushrikai suka ɗauka a karan farko dangane da da'awar musulunci, abin da annabi ya zo da shi, da kuma bayanin makomarsu ranar gobe kiyama, tare da raddi da martani akan wasu miyagun shubuhohinsu da suke kawowa don su ƙaryata annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani, da kuma bayanin lallashi da annabi da Allah subhanahu wataala yawa annabinsa Lallashin da zai ƙara tabbatar da zuciyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu masa nutsuwa. Sannan abu na bakwai, wannan sura ta bujuro da wani ɓangare na dalilai masu tabbatar da kaɗaitakar Allah da ƙudurarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya halicci mutane da jinsu da ganinsu da zuciyarsu, da yadda ya samar da su daga ƙasa, daga turɓaya, kuma ya kafa shaida da su akan cewa shine Allah mahaliccinsu. Sannan abu na takwas, wannan sura har ila yau tana shiryarwa ga manzo sallallahu alaihi wa sallama akan cewa ya rufe idansa daga duk wata mummunar mu'amala da mushrikai za su yi masa, shi ya yi musu abu mai kyau yayin da suka munana masa, ya kuma tsaya akan neman tsari da Allah subhanahu wata'ala daga shaidanu. Abu na tara, wannan sura ta ainihin ambaci ɗaya daga cikin fayafayan abin da zai wakana a ranar gobe kiyama, da irin abin da yake jiran mushrikai a wannan rana, da yadda yanayinsu zai kasance lokacin da mutuwa ta zo musu. Sannan wannan sura ta rufe da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa sallama kan cewa ya fuskanci Allah subhanahu wata'ala wajen neman rahama da gafara. Waɗannan su ne abubuwan da wannan sura ta tattauna a kansu, kamar yadda kuma za mu ji su bi iznillahi daki-daki. Allah subhanahu wata'ala ya buɗe surar da qad aflaha almu'minuna, haƙiƙa mu'minai sun rabauta, sun rabauta da alkhairin duniya da na lahira. Mu'minai waɗanda suka yi imani da dukkan abin da ya wajaba su yi imani da shi, dukkan wani abu da ya wajaba su yi imani da shi, suka yi imani da Allah, suka yi imani da mala'ikun Allah, suka yi imani da littattafai, suka yi imani da annabawan Allah, suka yi imani da ranar lahira, suka kuma yi imani da ƙaddara mai daɗi ko mara daɗi. Waɗannan su ne muminai, suka lizimci ayyuka da Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta musu, wanda aka wajabta musu suka riƙe shi suna yi hannu biyu, abinda aka hana su suka wato hannu daga abubuwan da aka hana su, sannan suke ayyuka irin na mustahabbi. Waɗannan su ne muminai. To Allah ya ce waɗannan muminai haƙiƙa sun rabauta. Wannan babu shakka ɗaukaka lamarin muminai ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi, da ambatan yadda suka rabauta suka samu tsira ranar gobe kiyama. Sannan Ubangiji ya yi bayanin abubuwan da suka kai su zuwa ga wannan mataki, ba don komai ba don a kwaɗaitar da mu cewa mu siffantu da waɗannan abubuwa da za a ambata don mu ma mu shiga cikin wannan tawaga ta masu rabo. Mu siffantu da waɗannan sifofi da kansa ya auna waninsa da waɗannan sifofi, wato waɗannan sifofi su zamo ma'auni da za ka auna imaninka ka gani cewa shin imaninka ya kai ko bai kai ba. In wani ne ma kana iya auna imaninsa da lizimtarsa da waɗannan sifofi ko watsi da waɗannan sifofi. Kuma waɗannan sifofi suna nuna cewa imanin ashe na wani ya fi na wani. Wanda ya sifantu da sifofin gaba ɗaya imaninsa ya fi cika, wanda ya sifantu da wani ɓangare nasu bai sifantu da wasu ba, to kaga imaninsa ya samu tawaya ta wannan ɓangaren. Saboda haka gwargwadon yadda mutum ya rungumi waɗannan sifofi da zamu ji, gwargwadon yadda imanin nashi zai cika ko zai tawaya. Muga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wata buɗewa mai ban ƙaye, ya ce qad aflahal mu'minun, mu'minai sun rabauta, amma bai faɗi da me suka rabauta ba. Ce ya samu rabo amma ba faɗi rabon ba. Menene shi rabon da ba su samu ba, da suka samu sai ba a faɗa maka shi ba, dan a barka ka yi tunanin dukkan wani abu mai daɗi, dukkan wani abin da kai a matsayinka na mumini kake so, kake fatan samu. To in ka tuno shi sai a ce to da shi a ciki, duk abin da zaka tuno sai ya shiga ciki. Qad aflaha almu'minun, mu'minai sun rabauta da me? Da gidan aljanna, da ganin Allah, da kaza da kaza da kaza. Saboda haka aka dunkule abin ba a faɗe shi ba saboda ya game dukkan wani abin da mu'minai suke fatan su samu. Wannan fasaha ce da balaga ta Alqur'ani. Saboda haka aka shafe muta'allaqil falah din, ba a ambace shi ba, litta'mim, dan komai da kake fatan samu na jin daɗi ya shigo ƙarƙashin wannan rabauta. Sannan kuma ku duba ku yadda aka ƙarfafa zancen, Ba a ce aflaha almu'minuna ba, sai aka ce qad aflaha almu'minuna, sai da aka wata qad. Qad ɗin nan harfu tawkid ne, suna ce masa harfu tahqiq ko kuma harf na tawkid, wato dan a ƙarfafa zancen, a cire dukkan wata shakka ko wata tababa. Haƙiƙa sun rabauta. Wato muminai suna da kyakkyawan fata da suke da shi a wurin Allah na cewa abubuwan da suke yi na bautar Allah ba za su tafi a banza ba. To amma ba su da tabbas abin nan sun yi shi yadda ake so a yi ko kuma sun gaza, amma dai suna da kyakkyawan fatan cewa Allah zai karɓi ayyukansu ya ba su lada. Amma kuma akwai kokonto ko tababa ko ɗarɗar a cikin zukatansu. Walazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Suna yin abin da suke amma zukatansu a tsorace suke. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaban. Suna gaggawa cikin aikin alkhairi, suna kuma bauta mana tare da kwaɗayi da tsoro. Tare da kwaɗayi da tsoro. Ta tajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a. Saboda haka mumini a cikin wannan babin yake bautar Allah, yana yi yana ɗarɗar abin da yake yi ɗin haka ake son shi yayi, ko yana gazawa ko yana kasawa. To dan a kawar musu da wannan tababar sai aka ce qad, haƙiƙa. Wannan dan a cire dukkan wani kokonto. Haƙiƙa mu'minan nan sun rabauta. Sannan sai aka kawo alfi'lul madi, fi'ilin da ya riga ya wuce. Shi abin da ya riga ya wuce ya riga ya tabbata kenan, ba zai zo nan gaba ba, bare kai tunanin ko a fasa. Sai aka ce sun rabauta, ma'ana an riga an gama. Saboda haka in dai mutum ya sifantu da waɗannan sifofin kamar yadda aka ambata, to kawai ya sani cewa haƙiƙa ya rabauta, an riga an wuce wannan. To wannan shine ma'anar kawo qad a farkon maganar, sannan kuma da kawo maganar da sigar abin da ya riga ya wuce ma, kamar an yi an gama. Duk abin da ya zo da irin wannan siga da irin wannan salo na fi'ili madi, to yana nuna cewa abin babu wani shakka a cikinsa. Kamar yadda Allah ce ata amrullahi fala tastajilu. Ata, al'amarin Allah ya riga ya zo, ku daina gaggauto shi. Masu gaggauto da ranar alkiyama, quluna mata hadha alwa'd in kuntum sadiqin, wannan alkawarin da ake yi mana kaza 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 yaushe zai zo in gaskiya kuke? Allah ce ya ma zo. Saboda haka ku daina cire, ku daina ba kawo shakka ko tunani ko zuciyarku ta dinga gaya muku zai yiwu ko ba zai yiwu ba. Wannan Allah ce iqtarabat as-sa'a wa shaqqa al-qamar. Iqtarabat as-sa'a, alkiyama ta matso kusa, ta matso dab. Ba magana ne za ta zo ko ba za ta zo, ta riga ta matso. To wannan shine ma'anar kawo qad a cikin zancen. Sannan kuma a kawo fi'ili madi aflaha, ba yuflihu ba, ba za su rabauta ba, sun rabauta, sun gama. Sannan aka ce almu'minuna, mu'minai, aka kirawo su da sunan mu'minai, ba a ce qad aflaha almuslimuna ba, sai aka ce almu'minuna, dan a nuna maka cewa wannan sifar imanin ita ce ta sa suka rabauta. Me ya ja suka rabauta? Babban abin da ya ja suka rabauta shine sifantuwarsu da wannan sifa ta imani. Sifar imani kuma ita ce tushe, dukan wasu abubuwa suna zama reshe ne nata. Saboda haka idan imani ya cika, za a samu cikakkiyar sallah tare da mai shi, za a samu mai shi mai kula ne da sallarsa da azuminsa, yana da dukiya yana kula da zakkarsa, yana da dukiya yana zuwa ya hajji. Dukkan wasu abubuwa da ayyuka da aka shar'anta masa, in dai da imani to zai kula da su. Saboda haka sai aka faɗi abin da shine sifa ta kamala wanda ta tafarra'a minha sa'iru shara'i, sauran shari'u duka daga nan suke reshi. Duk jami'ul kamalati suna zuwa ne daga wannan. Allah ya fara zana sifofinsu. Na ɗaya, allazina hum fi salatihim khashi'un, su ne waɗanda suke ƙanƙantar da kai, masu nutsuwa A cikin sallolinsu. Wato yana daga cikin sifar su ƙanƙantar da kansu a cikin sallah. Zuciyarsu tana nutse, sannan suna faɗar abin da suke faɗa a cikin sallah da tadabburi. Suna karanta Alƙur'ani, suna tadabburin ma'anonin abin da Alƙur'ani yake faɗa. An karɓo daga Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu ya ce huwa al-khushu', zarmewa wajen tunanin abubuwan duniya. Shi da abin da ake cewa al-khushu', nutsuwa, amma ba wai nutsuwa ta gaɓoɓi ba, nutsuwa ta zuciya. Wannan iya nutsuwa da gaɓarsa, amma zuciyarsa kuma sai ta tafi yawo, ba inda ba ta zagaya ba a ƙasar nan har ƙasashen waje. Gashi tsaye ya nutsu tsit, amma kuma zuciyar tana can tana fagamniya. Saboda shi khushu'i shine nutsuwa a zuciya, shine al-khushu'u fil qalb, kamar da Sayyidina Ali yake cewa wa alla taltafita yaminan wala shimalan, kada ka riƙa waiwaye dama da hagu. Ibnu Abbas ma ya ce khashi'una khaifuna sakinuna, suna a tsorace sannan kuma zuciyar tana nutse. Sune allazina hum fi salatihim khashi'un. Al-Hasan al-Basri ya ce kana al-khushu'u fi qulubihim, nutsuwar a zuciyarsu take. Faghaddu lahu al-basar, domin wannan nutsuwar suka riƙe ganin su, ba sa kalle kalle, ba sa waiwaye waiwaye. Wa khafadu lahu al-janah, suka kankantar da kansu. Mujahid ibn Jabr shi ma ya ce huwa al-khushu'u fil qalb, shine nutsuwa a zuciya, was-sukunu fi salat, da nutsuwa tsai a cikin sallah. Haka nan ya ce huwa khafdul janahi wa ghaddul basar, shine kankantar da kai da kame. Ce musulmi ɗayansu in ya tsaya a sallah sai ya ji tsoron ubangijinsa, ba zai riƙa waiwaye dama da hagu ba. Haka nan ya ce malamai suna cewa idan ɗayansu ya tsaya a sallah habar rahman, sai ji kwarjinin ubangiji azza wa jalla wanda yake tsaye gabansa, an yashuzza nazaruhu, kada wato kallonsa ya ƙwace yayi wani wuri, ko tunaninsa ya ƙwace yayi wani wuri, ko ya waiwaya, ko ya wasa da ƙasa, ko ya wasa da wani abu, ko ya riƙa zantar da zuciyarsa, wato ya riƙa saƙe-saƙe da wani abu na duniya. Matuƙar dai shi zai hana soshe-soshe, shi zai hana bige-bige. Wato mutum zai tsaya tsaf, zuciyarsa wuri guda, domin yana gaba-gaba haliccinsa subhanahu wata'ala. Ita zuciya ita ce jagora, yayin da ta nutsu sauran gaɓoɓi ma duk za su nutsu. In zuciya ta nutsu to sauran gaɓoɓi ma za su nutsu. Sauran gaɓoɓi suna iya su nutsu, amma zuciya ba ta nutsu ba. Amma ita in dai ta nutsu to duk gaɓa za ta nutsu, saboda sauran gaɓoɓi duka suna bin umarnin zuciya ne. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru duka jiki ya gyaru, in ta lalace jiki duka ya lalace, ita ce zuciya. Shi yasa muka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo cikin Sahih Muslim, hadisin Ali ibn Abi Talib, a cikin ruku'unsa a sallarsa ta dare yana cewa khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa idami wa mastaqalla bihi qadami. Yace khasha'a laka sam'i, jina ya kankanta gare ka, ganina ya kankanta gare ka, ƙwaƙwalwata ta kaskanta gare ka, ƙasusuwana sun kaskanta gare ka, da dukkan abin da ƙafafuwana suka ɗauka. Wato da ƙarshe ma Annabi ya game duka gangan jikinsa, shine wa mastaqalla bihi qadami, da abin da gangan jiki ƙafafuwana suka ɗauka na gangan jikina. To wannan yana nuna in zuciya ta nutsu to duka gaɓoɓin jiki ma za su nutsu. Allah ce allazina hum fi salatihim, aka sifanta khushu'in su a sallar su. To cewa khushu'i ana yin shi a sallah, ana kuma son ka zama mai yin sa a wajen sallah, ka zama nutsatse a ko ina.
Yana ƙarfafar khushu'i cewa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wa yakhruna lil azqani, suna faɗuwa ga gwiwoyinsu, suna sujjada, yabkuna, suna kuka, wa yaziduhum khushu'a, kuma ya ƙara musu khushu'i, ya ƙara musu khushu'i, wato nutsuwar zukata. To kamar yadda muka ce, wasu daga cikin malamai sun ce khushu'i a cikin sallah wajibi ne saboda girman sha'aninsa da yadda yake ɗaukaka bawa, yake ɗaukaka bawa a gaban ubangijinsa, ko ya ƙasƙanta shi a gaban ubangijinsa yayin da ya yi rauni ko ya yi ƙasa. Shine zuciyar sallah, khushu'i shine zuciyar sallah, nutsuwar zuciya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa duk wani masallaci yana samun ladansa ne a sallah gwargwadon khushu'insa a cikinta. Don haka ba kowa ne yake sallah bayan limami ba yake samun lada daidai da ɗan uwansa. Za ku yi sallah kuku 100 a bayan liman ɗaya, amma kowa da irin ladansa. Limamin ku ɗaya, tare kuka tsaya, kuka shiga sallar tare, kuka tafi ruku'u tare, kuka ɗago tare, kuka ƙare tare, kuka yi sallama tare. Amma wani sallar shi ta taɓo ƙololuwa, wani kuma tana nan manne a ƙasa kamar takarda, ba inda ta je. Duk gashi abu ɗaya kuke yi, ba wanda aka tafi ruku'u aka bar shi, ba wanda aka ɗago aka bar shi, ba wanda aka tafi sujjada aka bar shi, kuma kowa ya tsaya har sai da aka yi sallama, amma kuma kowanne zai tafi da mabambancin lada gwargwadon khushu'in da yake zuciyarsa, wanda wannan kowa da nashi, har liman da nashi. Sai kai sallah a bayan liman ka fi shi lada, saboda ka fi shi khushu'i. Shi yana can yana tunanin wata gonarsa da yake nomawa, ya ji labarin ko wasu dabbobi ko wasu fari ko wani abu. Hadisi ya tabbata cikin Musnad Imam Ahmad daga Abdullahi ibn Anama, yake cewa na ga Ammar ibn Yasir ya shiga masallaci. Ammar ibn Yasir babban sahabin Annabi, ɗaya daga cikin as-sabiqun al-awwaluna. Yace na gan shi ya shiga masallaci yayi sallah. Fa akhaffa as-salah, sai yayi ta mai sauƙi, bai tsawaita ta ba. Falamma kharaja, yayin da ya fita, shi wannan Abdullahi ibn Anama ya ce sai na bi shi. Yace nace shi, ya Abal Yaqzan, shine alkunyar da ake masa, ya Abal Yaqzan, laqad khaffafta, ya daga kai sallar ba tsawo, kayi ta yar gajeriya. Sai Ammar ya ce da shi, fa hal ra'aitani intaqastu min hududiha shay'an, shin kaga na rage wani abu daga cikin iyakokinta ne? Kaga ban yi cikakken ruku'u ba ne? Ko kaga ban yi cikakkiyar sujjada ba? Ko wani abu ka gani dai wanda yake yana nuna na toye sallar? Sai ya ce da shi a'a, shi bai ga wannan ba. Sai ya ce fa inni badartu biha sahwata shaytan, ya ce na yi gaggawar gamawa ne dan kada abun hawan shaiɗan ya riske ni. Wato ban tsaya in tsawaita ta ba, cikin tsawaita na shaiɗan ya kamo ni, tsere muke da shi, in yi in gama kafin abin hawansa ya cin mini. Wannan shine abin da yake nufi, fa inni badartu biha sahwata shaytan. Sai ya ce da shi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine ɗabi'ar sahabbai da manyan masana matsoran Allah, duk sanda suka yi magana suka yi ƙoƙari su danganta ta da maganganun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, hadisan manzon Allah. Yace dan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa innal abda, lalle bawa, la yusalli salata, zai sallaci sallah, ma yuktabu lahu minha illa ushruha, ba za a rubuta masa lada ba sai ushiri. Nawa ne ushiri? 1 bisa 10. Da gama sallar kasa ladan 10 a bashi ɗaya. Tus'uha, wani kuma a kasa a bashi 1 bisa 9.
Thumunuha, wani kuma a kasa takwas a bashi 1 bisa 8. Subu'uha, wani a kasa a bashi 1 bisa 7. Sudusuha, wani a kasa a bashi 1 bisa 6. Khumusuha, wani a kasa a bashi 1 bisa 5. Rubu'uha, wani kuma 1 bisa 4. Thuluthuha, wani 1 bisa 3. Nisfuha, wani a bashi rabi. To kaga ashe kenan gwargwadon khushu'inka gwargwadon kasan da zaka samu. Yace to shi yasa na yi gaggawa kada shedan ya fara ya cin mini, ya fara samun sake-sake a cikin sallata, na yi ta na gama. Ashe kaga sallah da khushu'i tare suke tafiya. Akwai saɓani na malamai dangane da hukuncin khushu'i a sallah. Nan dai Allah ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne masu khushu'i a sallah. Malamai sun yi saɓani kan khushu'i wajibi ne a sallah ko mustahabbi ne. Ana magana akan asalin khushu'i. Akwai aslul khushu, shine ka samu nutsuwar abin da zai iya bujuro maka da yafi ƙarfin ka, ba shi yake magana akan sa. Asalin khushu'in da dole a same shi a sallah. To akwai ruwaya biyu daga Imam Ahmad, amma ruwayar da tafi ƙarfi ita ce shi khushu'i mustahabbi ne ba wajibi ba. Imam Nawawi hikaito al-ijma' yayi akan wannan, cewa ijma'i ne na malamai cewa ba wajibi ba ne, amma wannan ijma'in nashi ba haka ba ne, saboda daga cikin malamai akwai waɗanda suka wajabta. Akwai ruwaya daga Imam Ahmad da yake cewa wajibi ne, kuma shi ita ce wannan shine zaɓin Al-Ghazali, Abu Hamid Al-Ghazali daga cikin malaman Shafi'iyya, kuma daga cikin malaman Hanabila Ibn Hamid da Ibn Taymiyyah sun rinjayar da wannan. Shirazi ma sanya wato khushu'i a matsayin sharadi na ingancin sallah. Wadancan sun ce wajibi ne. Akwai bambanci tsakanin wanda zai ce sharadi da wanda zai ce wajibi. Wanda ya ce wajibi ne sallah ta yi, amma kuma wanda ya bar shi ya yi zunubi, ya saba Allah, amma sallarsa ta cika, sallarsa ta yi. Wanda ya ce sharaɗi ne na ingancin sallah, in ba a samu khushu'i ba ba sallah. An fahimci bambanci? To amma magana wacce ta fi daidai kuma yawa daga cikin malamai a kanta suke shine khushu'i sunna ce, duk da girman falalarsa, amma sunna ce a cikin sallah. Domin da an ce khushu'i wajibi ne, to da ya zanto akwai wahala, zai zamo da wahala, zai zamo da wahala ka yi sallah baka fita da zunubi ba. Don kuwa da wahala ka yi sallah baka tuno wani abu ba. Duk sanda zuciyarka za ta kaɗa ta yi wani guri, to ka khushu'in ya barka na daidai ɗan wannan lokacin. Wai sanda za ka yi sallah a bayan liman yana baka san ma ya karanta Fatiha ba, yana bayyana karatu amma baka san sanda ya gama karanta Fatiha ba, har ya shiga wata sura, ko ya karanta inna ɗaina, amma kana tun iza zulzilatil ardu ya karanta. To in ka ce wajibi ne, duk sanda zuciyar mutum ta ƙwace ta yi wani wuri ya saba Allah, to akwai wanda zai sallah ya fita lafiya, sai zama akwai mashakka kuma. Ayar da muka karanta a ƙarshe ƙarshen suratul hajji, wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, a addini babu kunci. Saboda haka kowa akwai gwargwadon yadda khushu'insa yake a sallah, kamar yadda wacce hadisin ya nuna. Wanda zai samu cikakken khushu'i wataƙila ɗaya zai rasa, za a ba shi ushur, abin da za a ba shi, abin da za a ba shi 9 cikin 10, wani za a ba shi 8, wani za a ba shi 7. Amma dukansu sun yi sallah kuma dukansu suna da lada, sai dai kawai ladan ne na wani ya fi wani gwargwadon yadda wato nutsuwar zuciyar ta riƙa ƙwacewa mutum, wani ta ƙwace kaɗan, wani ta ƙwace da yawa. Za mu ga cewa nassin Alƙur'ani da sunna sun zo da nusus, sun zo suna ta ƙwaitarwa akan khushu'i, akan a samu khushu'i, suna faɗar falalar khushu'i. Amma ba za mu samu lafazi guda ba daga kitabu sunna wanda suke nuna azabar wanda bai samu khushu'i ba.
Babu inda aka ce wanda ya rasa khushu'i za a masa azaba iri kaza. Ba faɗa ba, sai dai a faɗi falalarsa. In ya samu khushu'i ga falalarsa, in bai samu ba amma ba ce ga azabarsa ba. Wanda yake nuna maka ashe ba wajibi ba ka bari. Inda wajibi ka bari, to da sai an samu inda za a faɗi azabar wanda ya bar wannan wajibin. An fahimci wannan? Saboda haka malamai suke ganin cewa wannan dalili ne da yake nuna cewa khushu'in ba wajibi ba ne. Abin da zai ƙara ƙarfafar wannan, hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi sallah da ambijaniyati abi, lokacin da yayi sallah da a cikin da wata riga wacce take da zane, take da alam, an zai mata zane, yana yin sallama sai ya cire ta, ya ce ituni bi ambijaniyati Abil Jahm faqad alhatni fi salati, faqad alhatni hadhihi fi salati. Sai ce ku karɓi wannan rigar, ku kawo min ambijaniya, wata riga ce da wani Abu Jahm cikin sahabbansa matafiyi da yana ta kasuwanci ya kawo wa Annabi ita hadiya. Yace a ɗauko min ita. Yace wannan mai zane-zanen ta ɗauki hankali na a sallah, zanenta ya ɗauki hankali na. Kaga wani abu na gwargwadon yadda wannan zanen ya ja hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah, a ce yayi zunubi ne? Sai ce faqad alhatni ay shagalatni fi salati. Kaga wannan shi yake nuna cewa dan zuciyarka ta tafi wani guri ta dawo, ba nuna kai zunubi. Amma ga wanda zai ce wajibi ne khushu'i, kai masa zunubi. Sayyidina Umar, wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi a farkon babul khushu' a cikin sallah, Sayyidina Umar yana cewa inni la ujahizu jayshi wa ana fi salah. Nakan shirya runduna ina tsaye cikin sallah. Yana cikin sallah, yana cikin qiyamul layli, tsawon lokacin da zai ɗauka yana qiyamul layli kuma ya gama shirya runduna za ta fita yaki. A cikin sallah yana saƙawa, wane ne zai riƙe runduna kaza kuma adadin su kaza, wane ne zai riƙe runduna kaza adadin su kaza, wane ne zai riƙe tuta kaza adadin su kaza. Yana sallah. Wannan sahihi ne daga Umar. Imam Al-Bukhari ya kashi mu'allaqan a Kitabus Salah, babu tafakkur ar-rajul shay'a wa huwa fi salah. Tun ya riƙa tunanin abu yana sallah. Wannan girman abu, girmansa da yake da shi a gunka, gwargwadon girman nasa, gwargwadon yadda zai riƙa gitto maka a sallah, gwargwadon girmansa. Wani sha'anin duniya ne yake da girma a zuciyarsa, ta haka shi zai riƙa bijiro masa. Wani kuma sha'anin addini ne. Na Sayyidina Umar sha'anin addini ne, rundunar za ta fita yaƙi dan Allah. Wannan harkar addini ce, ba harkar duniya ba ce, ba kasuwancin sa yake tunuwa ba, ba gonar sa yake tunuwa ba. Mayaka da za su fita ɗaukar kalmar Allah su yake tuno yaya za su fita su je su yi wani nasara su dawo. Zaka shi shedan yayin da zaka shiga sallah ka ambaci Allah zai ja da baya, da ka fara sallah zai batso. Saboda haka cikin kokawa kuke da shi, kana ambatan Allah yana ja da baya, kayi shiru ya matso, har sai ya tunatar da kai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam har sai ya zo ya ce wa dan adam tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, ga wani abin da ba san ba za ka tuna da shi ba a lokacin sai tuno maka. Kayi kayi ka tuna, ka kasa tuna, da ka shiga sallah sai tuno maka shi. Ibn Battal ya kawo kissa daga Abu Hanifa, tuna ka daga hannu ko a gurguje kafin ka kuma daga hannunka. Ka kuma daga ko. Ibn Battal ya kawo kissa daga Abu Hanifa, wani bawan Allah ya binne dukiyarsa a wani wuri, lokaci ya tafi sai ya manta, ya kasa tuna inda ya binne ta. Duk inda yake zato ya je ya duba bai ganta ba. Sai ya zo wajen Abu Hanifa da ya taimaka masa da addu'a, in akwai wani lakani ma da za a bashi, wani tabarruki da addu'arsa, ga halin da yake ciki, dukiyarsa ce gaba ɗaya ya binne ta, amma yanzu ya nemi inda ya binne ta ya rasa, shi kuma ya tabbata ba sace ta aka yi ba, ya kasa gano gurin ne. Abu Hanifa ya ce to ga lakanin da zan baka, ka je masallaci ka shiga sallah, Ka kakkaɓe zuciyarka daga dukkan wani tunani na duniya, sai wannan sallar da za ka yi. Kakka sa kowane abu na duniya a zuciyarka, ka nufi Allah da zuciyarka shi kaɗai a sallarka. Ka je ka yi wannan. Ya je ya alwala, ya shiga masallaci, ya kakkaɓe dukkan wani shagali da wani tunani na kawai Allah ne a ransa. Yana fara sallah, shi ɗan sai ya zo ya ga to me zai yi ya more shi, ya tuna masa kuɗinsa mana. Kawai sai tuna masa inda kuɗin suke. Yana gama sallah ya je buda sai ya gani, ya ce to saboda ya ga ba abin da zai yi nasara a kanka sai wannan, dan shi ne mafi girman abin da yake damun ka a duniya. Saboda haka gwargwadon yadda abu yake da girma a gurinka, gwargwadon yadda zai riƙa fito maka a sallah. Idan sha'anin duniya ne ya sha gabanka, to shi zai ta damun ka a sallah. Idan sha'anin lahira ne da addinin Allah ya sha gabanka, shi zai riƙa bujuro maka a cikin sallah. Akwai abubuwan da za mu ƙara faɗa game da khushu'in nan, amma sai a karatu na gobe insha Allah. Abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.